Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Wallahi ƙarya ne. No!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kirki ga macen da za ta tara maza da yawa ba tare da ta fitar da mutum ɗaya wanda zai aure ta a cikinsu? Ina kirki ga macen da ta kasa zaman aure?
Ba ta da ciki ko?
A'a, tana da ciki.
An ce muku ba cikin shege ba ne, kuna ta kuke kuke.
A'a, cikin shege ba ne. Waye ubansa?
Ga mijinta nan?
Ni da kai ba mu taɓa haihuwa ba, amma daga zuwan wannan tsinaniyar har ka ɗirka mata ciki?
Ba abin da ya shiga tsakanina da ita. Haka ta shigo haka ta fita.
Idan ba cikin mijinki ba ne, na wane ne? Na Sadiq ne? Ko kuma na Hashim? Ko kuma na Maina?
An gaya miki ba cikin shege ba ne, sai ɗaga murya kike kina ta bayani.
Ka ajiye kunyarka kana ƙoƙarin kare cikin nan na Na'ima. Har kana sa zuciyata tana wasu wasi na fara zargi.
Zargin wa?
Zarginka.
Wai kai Sadiq, me kake so da ni ne? Na maka biyayya, na so ka, me kake so na maka? Kai damuwanka kullum ka wulaƙanta ni a gaban mutane?
Okay, embarrassing ɗinki ne?
Ka riƙa sassauta kalamanka.
Ma dala babu ruwanka.
Sadiq, dan Allah je ka.
Ba ce ba. Sau nawa za ki kira ni a gidanku, ki ce min gidanku an yi abinci babu nama, in taimaka in saya miki balangu? Duk kin manta da wannan saboda yanzu kin samu kuɗi.
Haba malam. Ka rinka yin abu irin na masu hankali ma.
Ni ban da hankali ke.
Ɗaukaka ta riga ta zo min, na samu aiki a Lagos, ya bi ni yaƙi, wai ya ce babu yadda za a yi kaza ta ja zakara.
Yo ba dole kaza ta ja zakara ba, tunda zakaran bai ci ya ƙoshi ba.
Ta yaya mace za ta samu aiki daga nan har Lagos kuma tana da aure, sannan ku ce mijinta ya ɗauki kafa ya bita? To ba dalili ba ne, saboda mace ba ta da mutuncin da ya wuce aure.
Kai ka yadda matarka ta je gidan waɗansu ta riƙa wanke-wanke da shara gidan da ba muharramanta ba, amma baka yadda matarka ta yi aikin gwamnati ba. Kun yadda matarka ta shiga kasuwa ta je ta yi cuɗanya da maza, ta je ta yi bara, amma ba ku yadda ta shiga ta je ta yi sari ta sayar da kayan da za ta rufa kanta asiri ba.
Dama ba ni kike so ba.
Me ka fahimta ake kira so?
Soyayya gaman jini ne tsakanin mutane biyu ba don biyan wata buƙata.
Idan haka ne, to wallahi ka ci amanar soyayya.
Duk abin da ya faru da ni a rayuwata a wannan lokacin, ke ce sila.
Ya Ahmad.
Na faɗa maka ina son ka, wayata da kuma cikin ɗaki na hotonka ne a kafa duka a ciki.
Na girmama soyayya da kike ma a matsayin na tauraron ki na social media. Matsalolin da yake faruwa kenan da taurari masu haskawa. Daga gani na a hoto kawai kice kina so na?
Ai kai kake ɗora kanka abin da bai zama dole ba.
A wurin ki ne bai zama dole ba.
Na rantse da Allah ka kuskura ka min kishiya sai na ja maka masifa da bala'in da baka taɓa tunani ba a social media. Wallahi sai mun yi trending a social media, sai na ja maka gaɗar da baka taɓa tunani ba.
Gargaɗi na zo na maka akan yarinyar da na muku tare da ita, wato Hibba.
Aurenki da Ahmed Rufai jarabawa ne. Aurenki da Hadi kaddara ne. Sadiq ba abokin rayuwa ba ne. Dr. Hashim ba da gaske yake ba.
Dan Allah mai na karka tafi ka bani. Wallahi in ka tafi ban san yadda rayuwata za ta kasance ba.
Ya zama wajibi in tafi barki saboda wannan na'imar ba na'imar da na sani ba ne.
Wannan wani irin dabbanci ne?
Ƙanwata na mata.
Ni kuma matata ce. Wallahi sai kai da na sanin shigowa gidan nan.
Ai dama na san komai. Na san labarin kashe baban Na'ima ga baki ɗaya ban da ban sani ba. Yanka ni ko ka kashe ni. Shiga!
Kai Na'ima!
Faɗa da uwar miji ma shi ma yana cikin tarbiyya. Idan biki rufe mun baki ba, zan koya miki yadda za ki rufe shi.
Don't you ever touch my phone again.
Wallahi ni tafiya zai.
Gwara in kashe ki. In ya so in kashe kaina ni ma.
Haba Sadiq, Na'ima ce fa masoyiyarka.
Ƙarya ne. Soyayya ga baki ne ba ƙarya ce. Wallahi gwara in kashe.
Ya kewaye jinina,